Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allah za mu kawo muku yadda aka kama Asadus Sunna Izala dumu-dumu da yin magana ba daidai ba wacce take kama da ƙarya, inda Asadus Sunna ya fito ya nuna wa duniya cewa ai a kafa Najeriya babu wanda ya fi iya larabci in ba wani arne ba, inda wani arne Kirista ba, inda ya tabbatar da duniya cewa kafa Najeriya wanda ya fi kowa iya larabci wani bayarabe ne kuma Kirista, inda ya faɗi ya ƙara da cewa duk duniya yana na gaba-gaba yana da gaba-gaba a wanda suka fi kowa iya larabci. Ba ma a guda duk wani abu da za a gudanar a duniya wanda ya danganci harshen larabci, ba a gudanar da wannan abin sai an tuntuɓi wannan mutumi, wanda shi Asadus Sunna ya nuna cewa ya fi kowa iya larabci. Idan dai ba tuntuɓan harshe ne ba ne ba, haka Asadus Sunna ya faɗa. Ko da yake insha Allahu za mu sada ku da bayanin Asadus Sunnan da ya yi, a ji abin da ya faɗa. Sannan Sheikh Suleiman Gambo ya fito, zai fito ya masa raddi akan wannan magana da ya faɗa, inda Sheikh Suleiman Gambo ya nuna a duniya cewa wannan fa magana fa ƙarya ba ce, ba haka yake ba, tare da hujjojin da ya kawo. Insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV a ji wa'annan maganganu, a yi sauraro da kallo lafiya.
Yanzu kun san binciken da aka yi, wanda ya fi kowa sanin harshen Larabci a Najeriya Kirista ne? Kwarai? Bai rame ne. Duk wayannan yan bid'an da suke ta alfahari da larabcin nan, bincike ya nuna cewa ya fi su sanin larabcin. Tun daga kan shi Sharif Salisu, Ɗahir Bauchi, suwaye suwaye. Haka masana suka ce, ba ni na ce ba. Kuma muna nan da bidiyon. Sannan ya kai musu wadda ba a yanke wani abu a larabci a duniya sai an tuntube shi. Wata matsala ta larabci in ta taso. To shi yasa muke faɗa muku wannan ba shi ba ne addini. Wanda ya fi kowa sanin harshen larabci yanzu a Najeriya a hukumance, a rasamiyance, ba ma musulmi ba ne, kirista ne. To da larabcin ne ke sa a gane addini kenan, ya kamata ya fi kowa gane addini ko? Eh, saboda haka in bida ku hutar da kanku, duk ku gama takaman larabcin, kirista ya fi ku sanin larabci.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, za mu warware abin da mutumin nan yake yi, saboda ni na jima ban ga mutumin da yake iya zama ya kinta ta ƙarya ya gindin mota kamar wannan bawan Allah ba. Cewa ya yi bincike ya nuna wanda ya fi kowa fahimtar larabci a Najeriya arne ne. Sai ce duk waɗannan 'yan bidiyon da suke wani tutaya da larabci duk ya fi su jin larabci. Sannan mustawarsa ta kai a duniya ba a yin wani abu a larabci sai an tuntube shi, kuma ɗan Najeriya ne kuma arne ne, amma ba a yin wani abu a cikin larabci sai an tuntube shi. To Sibawaihi, ai ba mu san cewa Sibawaihi ya dawo nan duniyan ba. A to in ba Sibawaihi ba, har yanzu a ce akwai mutumin da wai a ce ɗan Najeriya a ce akwai abin da za a yi a duniya sannan a ce wai sai an tuntube shi, kuma an ce wai arne ne, sannan an ce duk abin da za a da larabci a duniya sai an tuntube shi. Sai dai wannan mutumin shi majhuli ne, ba a san shi ba. A ba mu san shi ba a nan Najeriya ma, ba mu san shi ba bare a duniya. To da farko tukuna, alhamdulillah, ya ce waɗannan maluma da suke tutaya da larabci, to a sai shi ya yadda cewa maluman namu suna jin larabcin, ya yadda kenan cewa lallai suna jin larabci kuma sun yi larabcin, alhamdulillah, alhamdulillah. Sai dai an samu wani arne da ya fi su. To amma wannan arnan shi ya san inda ya samo shi, shi ya san inda ya samo wannan arnan, majhuli ne, ba a san shi ba, majhuli ne. Mu da alhamdulillah abin da muka sani, duk iya larabcinka in ka zo gaban su Maulana Sharif, Maulana Professor Makari, duk iya larabcinka wallahi sai ka daga musu gaba. Duk iya larabcinka da ka zo gaban irin su Hujjatul Islam Maulana Shatima Al-Miskin, To waɗannan mutane ko Sibawaihi ne ya dawo duniya ya san cewa lallai suna jin larabci kuma sun iya larabcin. Kuma alhamdulillah shi ma da kanshi ya tabbatar da cewa mu ɗin mun iya, duk da ya ce yan bidi'a, to amma kiran mu yan bidi'a ba shi zai bid'antar da mu ba. Dan su sun ce mana mu yan bidi'a ne, ba shi ne zai bid'antar da mu ba. Alal haƙiƙa mu ba yan bidi'a ba ne na gaskiya kamar da suke faɗa. To sai magana na biyu da ya ce wannan mutumin duk abin da zai a duniya na ilimi na larabci sai an tuntuɓe shi. To jama'a, dan Allah mun ba ku cigiya, da Allah a neman wannan mutumin, ba mu san shi ba, an ce arne ne, amma duk abin da za a duniya na larabci sai an tuntube shi, kuma ɗan Najeriya ne. Abin da mamaki, da mamaki, ba mu san shi ba, kuma tarihin shi da ba zai ɓuya ba, tarihin shi har ya kai wannan mustawa tasa ta kai wannan, kuma a ce wai ya zama majhuli ba a san shi ba. Wannan maganan ba zai inganta ba, ba zai inganta ba. To amma yan wa Najeriya ai tana da girma, a neman mana shi. Abin da sa shi wannan mutumin shine mutumin da duk abin da ya gani sai ya yi magana a kai. An jima kaɗan gaji shi ya ce, an ji ya ce Wike ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. An jima kaɗan ka ji shi an ce Falastinawa an yi kaza, gobe ka ji shi yan Kaniwu sun yi kaza, jibi ka ji shi komai. Shi karatun nasa kenan, komai da ruwanka malam, komai da ruwanka. To yanzu kaga daga cikin abin da shafi komai da ruwan naka ya shiga wani waje wanda kuma gaskiyar magana ba za mu ji kunyan gaya mai cewa wannan maganan ƙarya ba ne. Wannan maganan da ya faɗa a ce wai ɗan Najeriya kuma Kiristan wanda ba musulmi ba, sannan duk abin da za a musulmi, abin da ya shafi harkar larabci sai an tuntube shi saboda ƙwarewansa. Amma duk da haka ba mu gan shi a Jami'atul Azhar yana karantarwa ba, ba mu gan shi a wata jami'a ko a Madina ko a Makka ko a wasu jami'o'i na musulunci yana karantarwa ba, wanda suke karantar da harshen larabcin, wanda a nan ake zuwa ake koyon larabcin. Wahabiyawa, kun ga irin maluman naku ba sa tsoron Allah, ba sa tsoron Allah. Wajen mutum ya zauna ya shirgata, ya shirgata, ya kitintime, ya ɓata rai, ya shirgo ƙarya. To wannan sai malamin wannan magana da ya faɗa ƙarya ne, wannan abin da ya faɗa ƙarya ne, ba mu san wannan maganan ba, babu ita. In kuma akwai, to da Allah ya tagin din mu, in an samu mutum a daura mana dan mu gan shi, za mu zo mu warware abin da muka faɗa, mu ce wancan magana da muka faɗa mun yi kuskure, akwai mutumin nan da duk duniya ba wanda ya fi jin larabci. Ma'anan magana da suke nan, duk duniya ba wanda ya kai wannan mutumin jin larabci. To za mu zo mu warware mu ce mun samu wanda duk duniya ba wanda ya kai shi jin larabci. Kai da ba balarabe ba, ga Laraba wanda aka haife su a cikin larabci. Da Allah ka ga mutane abin da hankalin mutane zai rinka ɗauka. Da Allah, ha ba da Allah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Sheikh Suleiman Gambo kenan a yayin da ya kama Asadus Sunna dumu-dumu, inda ya tabbatar da duniya cewa fa magana nan da Asadus Sunna yayi na cewa ai duk duniya, duk Najeriya, arni Kirista shi ya fi kowa iya larabci, kuma sannan ba a gudanar da wani abu face a da ya danganci ai harshen larabci sai an tuntuɓe shi. Sheikh Suleiman Gambo an je ya tabbatar da cewa wannan magana fa ba haka take ba, amma dai duk da haka gashi dai Sheikh Suleiman Gambo ya ba da cigiyar cewa idan akwai inda idan an san wannan mutumi Kirista Bayarabe wanda ya fi kowa iya ma larabci a duniya, kuma hatta kai ga ba a gudanar da wani abu sai an tuntuɓe shi, ana buƙatar mutane su yi tagging ko mutane su yi magana su kawo shi su yi mana magana a comment section mun sani. In Allah ya yarda kuma kamar yadda Sheikh Suleiman Gambo ya faɗa, idan an samu wanda ya san mutumin nan ya kawo mana shi live muka gan shi ko bidiyon sa ya kawo muka aka tabbatar da haka, za mu ga Sheikh Suleiman Gambo an samu. Sannan kuma insha Allah Sheikh Suleiman Gambo zai fito ya tabbatar wa da duniya cewa lallai maganar da Asadu Sunnan ya faɗa gaskiya ne. Insha Allah jama'a a taya mu cigiya, in an gani a sanar da mu a yi magana ta comment section insha Allah. A ci gaba da kasancewa a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.